بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 18 da wata na Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 30 daidai da watan ɗaya a lisahin Turawa, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith a daidai wannan lokaci tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha, da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Yau za mu tashi darasi na 90 daidai, 80 da 10 kenan ko, a jerin darussan tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa din mako. A cikin wannan sura mai tarin fawaid da durus, Suratul Baqara, a aya ta 282, wanda wannan shine darasi na bakwai cikin wannan ayar kuma darasi na ƙarshe. Muna fatar Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da ke ciki. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiwatar da duk abin da yake na karantarwa a ciki, kuma abin da yake na hani Allah ya tsare mu baki ɗaya. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wataala, mun fassara wa ashhidu idza tabaya'tum. Za mu maimaito ta sai mu ƙara gaba da ikon Allah subhanahu wataala. Idan muka kai ƙarshen ayar kuma a wannan darasin na bakwai, in Allah ya kaddara, za mu ɗauki ayar gaba ɗaya cikin darasi guda cikin wannan darasin mu fassara ta da yardar Allah subhanahu wataala. Aran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Na'am.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ashhidu idza tabaya'tum, ku yi kafa shaida a lokacin da kuka sayar da kaya, kuka yi kasuwanci. Albai'u mun riga mun bayanin sa tun cikin ayar ta gabata akan abin da ake nihi da albai'. To Allah ce wa ashhidu, watan ku kafa shaida. Duk da malaman tafsiri sun yi saɓani wajen fassara wannan ayar a kauli guda biyu. Kaulin falin shine da Allah ce wa ashhidu idza tabaya'tu, suka ce ai ashhidu ala haqqikum, ku yi shaida, fa shaida akan abun da yake haƙƙin ku ne cikin kasuwanci. In kana fihi ajal, in har an sanya ma wannan kasuwancin lokaci, aw lam yakun, ko kuma ba a sanya ba, kun yi kasuwanci ne, an ba da kaya, an ba da kuɗi, To sai ku sayar, ku kafa shaida akan cewa ka saya, ya zan mallakinka. Fa ashidu ala hadikum ala kulli halin, daka kowane hali in dai ka sayi abu wanda yake da muhimmanci, to ka zamanto akwai shaidu da ya zamanto abun mallakinka ne. Bisa wannan ma wasu malamai suna ganin wannan kafa shaida abu ne wanda yake wajibi akan haƙƙin wanda ya saya. Ina fata mun fahimta.
Na'am.
Abu ne wanda yake wajibi, wasu na ganin wajibi ne, wanda wannan shine fatawar al-Imam Mujahid da kuma Imam Ata da ma al-Imam Dhahhak, suna ganin cewa wajibi ne in ka saya ka kafa shaida. Wasu ka ce a'a, wannan ayar ta an shafe ta, hadha al-amru mansukhun, wannan ayar an shafe ta. Wace aya ta shafe ta? Suka ce fadar Allah subhanahu wataala ya ce fa in amina ba'dukum ba'da falyu'addi alladhi tumina amanata walyattaqillaha rabbah. Idan har kun aminci da juna, akwai yarda da amana tsakaninku, to Allah ya ce falyu'addi alladhi tumina amanatahu, wanda aka aminta da shi ya mayar da wannan amana. Jama'a mun fahimta? Allah ya dacar da mu. Suka ce ta haka wannan abun idan muka fahimci siyakin ayar sai mu ce kafa shaida a yayin kasuwanci abu ne wanda yake watan mandubi ne, mustahabbi ne, ba wajibi ba, ba wajibi ba ne. Me yasa aka ce kafa shaida ana son sa? Saboda suka ce ihtiyatu huwa al-ishhad, ana son a zamanto an kafa shaida ne saboda wasu dalilai na gudun abin da zai kai ya kawo. Suka ce dalili, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa thalathatun yad'una Allah fala yustajaba lahum. Mutane guda uku suna roƙon Allah subhanahu wataala amma Allah baya karɓa musu. Akwai wasu mutane cikin al'umma suna addu'a amma Allah baya karɓar wannan addu'ar. Daga ciki annabin Allah ya ce rajulun lahu imra'atun sayyi'atul khulq, wace nan da yake da mata mai mummunan ɗabi'u, mata mutumniyar banza, ba ta ɗabi'u nagartatu, kuma yake zaune da ita a haka. Wa rajulun dafa'a malal yatimi qabla an yablugha, da kuma mutumin da dake dukiyar maraye mika masa tun marayin bai girma ba. Kai da aka baiwa dukiyar ka riƙe, sai ka mika masa dukiyar tun bai girma ba. Wa rajulun aqrada rajulan malan falam yushhad, da kuma mutumin da watan ya baiwa mutum bashi kuma bai zamanto ya kafa dan shaida ba. Duk da wannan hadisin malamai su yi maganganu akan ingancin sa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Haka Allah ce wa ashhidu idza tabaya'tum. Jama'a mun fahimci wannan, mu zamanto masu kafa shaida a kodiyoshi idan kuka yi aka samu abin da ya shehi mas'ala ta saye da sayarwa, to Allah ya ce ku watan ku kafa shaida idan kuka yi abin da yake kasuwanci. Sai Allah ce wala yudarru katibun wala yudarra katibun wala shahid. Allah ce kada a kuskura a cutar da wanda yake alkatib, wanda yake rubutu, wanda ya zamanto rubutu ne aikinsa ko kuma dan shaida ne, shi aikinsa kafa shaida ne, to Allah ya ce kada a cutar da shi. Ta wace hanya? Ta hanyar sa shi mai rubutun, ta hanyar sa shi ya rubuta abin da ba haka ba ne. Kaga ka cutar da shi, ya rubuta abin da ba gaskiya ba, ka cutar da shi. Sannan kuma shi shaidun ta hanyar ka sa yayi zamanto yayi shaidun ƙarya. Wannan na daga cikin siffar bayin Allah nagartattu game da shaida su tsayayyu ne, wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Su suna ba da shaida ne tsaye, ba sa faɗin abin da ba haka ba, sifa ce ta bayin Allah. Kuma Allah ce wallazina la yashhaduna dhura wa idza marru bil lahwi marru kirama. Mutanen kirki bayin Allah ibadur Rahman la yashhaduna dhur, duk abin da yake kiran ƙarya ne, abin da ba gaskiya a ciki ba ka samun su a ciki. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Ya Allah ke cewa idza marru bil lagwi marru kirama, idan kuma suka biya a inda ake yasassar magana, abin da bai dace ba, abin da ya saba ma littafin Allah da sunnar Manzon Allah, Allah ce marru kirama, sai su biya a mutunci, ba su da alaka da wannan wurin. Allah ya dace da mu, kuma Allah ya sanya mu a cikin bayunsa nagartattu. Allah ya ce wala yudarra katibun wala shahid, kad a kuskura.
Shi wanda yake da haƙi, wanda ke da dukiyar ya cutar da ko kuma wanda ake biya, duk guda biyu, da wanda ake bin da wanda yake biyar, kar su cutar da watan masu rubutu da kuma masu kafa shaidu, a sa su shaidi abin da ba haka ba, sai saboda ita shaidar Allah zai tambayi mutum akanta. Allah subhanahu wataala ya sa mu wani lafiya. Allah ce wa in taf'alu, idan har kuka aikata, me kuka aikata? Abinda Allah ya hana ku na cutar da masu rubutu da masu kafa shaida, Allah ce fa innahu fusuqun bikum, to wannan ba shakka fasikanci ne da ku ya zo daga wajen ku, wani nau'i ne na fasikanci da kuka aikata, kun fita daga da'a wa Allah subhanahu wataala. Domin kalmar al-fusuq daga fasiqa ne. Idan aka ce fasiqa a yaren Larabci ana nihin kharaja. Muna ba ta mun fahimta. Al-fisqu a Larabci ana nihin al-khuruj, fita. Daga ce fasiqa ana nihin ya fita. Ina fatar mun fahimta. Da wannan ake ce ma mai sabon Allah sai a ce fasiq, ai al-kharij an ta'ati Allah, wanda ya fita daga da'a wa Allah shine al-fasiq. Sai mutu ismun na fa'il nasa, mai sabon Allah shine al-fasiq. Amma agun yare ne, yare na malaman fiqh suka ce al-fisqu huwa al-isyan wa tarku amrullahi ta'ala wa tarku amrillahi ta'ala wal khuruj an ta'atihi. Abinda ake nihi da al-fisqu, fasikanci, in kaji an ce mutum fasiki, to fasiki shine duk wanda ya fita daga ƙarƙashin yi wa Allah da'a, sannan kuma ya zamanto yana saban Allah subhanahu wataala, kuma ya bar abin da Allah ya sanya sa. Duk wanda zai saba ma Allah ta hanyar barin abin da Allah ya ce yayi da kuma fita daga da'a wa Allah subhanahu wataala, to yayi fasikanci. Da wannan ne mashayin giya bai kai kafiri ba, fasiki ne, saboda Allah ya ce kad a sha sai ya sha, kaga yayi fasikanci. Zina ba kafirci bace, fasikanci ce. Duk mazinaci fasiki ne, saboda ya fita daga da'a wa Allah subhanahu wataala. Haka barawo ba kafiri ba ne, fasiki ne, ya saboda ya fita daga da'a wa Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Haka wanda yake saba ma iyayensa bai kafirta ba, amma yana a matsayi na fasiki saboda ya fita daga da'a wa Allah subhanahu wataala. Ina fata mun fahimta. Daga lokacin da mutum yayi abin da yake sabo ko kuma ya bar abin da Allah ya ce yayi, misali mutum yaki sallah, in yaki sallah ba dan yana inkarin ta ba, sai dai kawai ce ji sallah ma yau ban yi, dalili ga ce kawai a'a baka da ba, ta ce a'a na yarda da sallar kuma na yarda wajibi ce amma ba zan yi ba, to ba za a kira shi kafiri ba, sai a ce masa fasiki ne. Amma idan ya ce a'a ni ban yarda ba da yin sallah, sai a ce ya kafirta. Mun fahimta?
Na'am.
Wanda yake wasa da sallah ba a kiransa kafiri, sai a kira sa da mi? Fasiki. Ina fatar mu fahimta. Wanda yake soyayya da ɗayan mutane ba auren su zashi ba, menene? Fasiki ne. Jama'a ka ne mai dan taba argila ya dan hurawa, dan iska iska na fita a hancinsa, shi ma fasiki ne, saboda yayi abin da Allah bai sanya sa ba. Haka ne jama'a?
Na'am.
Haka wanda zai zo ya zauna yana kallon ƙwallo, ya bata lokacinsa akan kallon ƙwallo, fasiki ne, saboda yayi abin da Allah bai sanya sa, ya fita daga da'a wa Allah subhanahu wataala. Domin ka'ida ce Allah ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kace wa masu imani maza su kange ganin su da kallon haramun, sannan kuma su kiyaye farjin su. Ina fatar mun fahimta. Duk matar da za ta fito tsirara babu hijabi bata kafirta ba, wanda baka da dalili min alkitabi was sunna na kafirci cewa kafira ce, baka da, sai dai ka ce fasika, ta yi fasikanci. Karuwai gaba ɗaya kaf tarin fasikai ne, ba kafirai ba ne. Haka ne?
Na'am.
Mun fahimta? Ɗan daudu gaba ɗaya fasikai ne, ba kafirai ba ne. Kalmar kafirci daban, kalmar fasikanci daban. Ina fatan mu fahimta.
Na'am.
Haka mu daina dora wannan kalma ta kafirci akan wanda bai cancanci ba a kafirtar da shi.
Idan mutum yayi sabo sai a ce wane yayi fasikanci. Allah ya kare mu daga fasikanci. Da ma mun fahimci fasikanci, to malami suka ce shi fasikanci ɗan uwa ya kashi kashi biyu. Fasikanci kashi biyu ne, akwai fasikanci babba, akwai kuma ƙaramin fasikanci. Fasikanci babba suka ce daidai yake dan jimma ne da dan jimmai da kafirci babba, dan jibba ne da dan jimmai da shirka babba. Sannan kuma fasikanci babba yana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci, domin shi kansa alfusqu nau'i guda biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Kamar da kafirci akwai ƙarami akwai babba, kamar da shirka akwai karama akwai babba. Haka shi karan kansa fasikanci category ne, akwai ƙaramin fasikanci kuma akwai babban fasikanci. Allah ya kare mu daga kowanne daga ciki.
Amin.
Babban fasikanci jama'a yana fitar daga mutum daga cikin musulunci. Idan mutum yayi babban fasikanci, abin da yake babba daga cikin fasikanci, to yana fita ne daga cikin musulunci, kuma ana kore suna na imani tattare da shi. Sannan kuma in har ya mutu a halin fasikancin bai tuba ba, ku ji sharadi, in shartiyya, in ya mutu a fasikancin babba bai tuban ma Allah subhanahu wataala ba, to ba shakka zai tabbata a cikin wutar jahannama. Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Idan mutun ya mutu a fasikanci babba bai tuba wa Allah subhanahu wataala ba har mutuwa ta riske sa, masu ce zai tabbata a cikin wutar jahannama, kuma ceton mai ceto ba zai amfane sa ba a yin alkiyama, mahama kana ko ma waye ba zai samu damar cetonsa ba. Allah ba zai ba sa dama na ya ceci fasiki ba wanda ya mutu akan fasikanci babba. Suka ce dalili ka dibi alqur'ani mai girma a Tauba, Allah yana cewa a aya ta 90 ta 84, Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Kuma ce innahum kafaru billahi, sai dai su ba sun kafirce wa Allah, sun butulce wa Allah subhanahu wataala, sun yi musu da rububiyya da uluhiyya ta Allah subhanahu wataala, sannan kuma sun musu akan gaskiyar manzon Allah. Ashe musu wa Allah subhanahu wataala, musu da ayoyin Allah subhanahu wataala, yaƙin yarda da annabtar manzon Allah fasikanci ne da ke kai mutum zuwa ga kafirci, wanda kuma in mutum ya mutu akai zai tabbata a cikin wuta. To da Allah ya ɗauko bayanin su su ɗan wutan, sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun kafirce wa Allah da manzansa, wa matu wa hum fasiqun, kuma har mutuwa ta riske su suna a wannan matsayin na fasikai. Ashe dukkanin kafiri babba fasiki ne babba. Ina ba da mun fahimta. Duk wani kafiri wanda yake kafiri tantagariyar kafiri wanda yake al-kufr ladhi yukhriju sahibahu min al-milla, haka wannan mutumin fasiki ne. Kuma idan ya mutu bai tuba ba, to ba yadda za a yi waton ya shiga aljanna, zai tabbata ne a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Dalili na biyu, ubangi subhanahu wataala yana faɗa a suratul Nur a aya ta 55, Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amana ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu, Ubangiji yayi alkawali wa masu imani. Allah yayi wa masu imani alkawali, minkum daga cikin ku da ake magana, wa amilus salihati, bayan imani kuma suka biye ma imanin da nagartaccen aiki, ga raye dare rai, ga yawaita yin azumi, ga karatun alqur'ani, ga sada zumunta, ga biyayya wa iyaye, ga tallafa ma marayu, ga tausayin bayin Allah subhanahu wataala, ga addu'a wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan dangi ne aikin kwari, ga yawaita ziyara. A san mutane yanzu akwai wani aikin da muka rasa na daga cikin al'amal a'malus salihah, shine sakan ma juna huska. Ka sakan ma mutum huska, kai masa murmushi, wallahi alazim ba ƙaramin alkhairi ba ne. Jama'a mun fahimta? Aiki ne daga cikin min ajallil a'mal, daga cikin mafi girman ayyuka, ka sakan ma dan uwanka musulmi fuska, ka dinga masa fara'a. Amma ka yaske mutum baka ci da kowa, ba mai neman komi a wajenka, ba wanda kake ɗauke da yauninsa, ba wanda kake ma wani abu a rayuwa. Idan kaga bayin Allah kana daura rai.
Wannan musiba ce. Ka zamanto taliqal wajh, ka dinga sake wuskar wa bayin Allah subhanahu wataala, daidai yake da mutum ya ɗauko kuɗi ya ba da sadaka. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Allah ya datar da mu. To bayan sun yi imani, sai Allah ce wa amilus salihat, suka aikata nagartaccen aiki. Sai ni alkawali, sai Allah ce la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ce wallahi ni Allah zan zaunar da su a cikin ƙasa. La yastakhlifannahum, sai ya zaunar da su a doron ƙasar nan. Ina fatar mun fahimta. Allah ya bazar da su, ya sanya su khalifofi a ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi tada lahum. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu da addinin su da su Allah ya yarda su yi, addinin da Allah ya amince mu yi, sai Allah ya tabbatar duk duniya a dinga cewa la ilaha illallah. Sai Allah ce wali yumakkinanna wali yubaddilannahum min ba'di khawfihim amana. Sannan kuma Allah zai sauya musu bayan tsoro da tashin hankali da kashe-kashe da kidnapping da wacece, sai Allah ya masanya musu bayan sun tsorata, sai Allah ya kawo musu kwanciyar hankali. Dalilin abu guda biyu: abu na farin imani, abu na biyu aiki na ƙwarai. To kuma sauran ayyukan sharuɗin za su zo. Sai Allah yake cewa ga sharuɗin abin da zai sa ni Allah yi muku wannan: Allah ya sanya ku jagorori a ƙasa, kuke faɗa aji, sannan kuma Allah ya ba ku damar yin addini yadda kuke so. Ka san fa kaga kanka cikin masu yin addini ba ƙwarewa ka bace, ba ustazancin ka ba ne, ba dabarar ka bace. Zalika fadlullahi alayka, wannan falala ce daga Allah subhanahu wataala da ya maka. Akwai wanda yana son ya zo karatu bai iya, saboda Allah bai taimake shi ta wannan ɓangaren ba. Jama'a, haka ne?
Na'am.
Akwai wanda shi in bai zo karatu ba baya da natsuwa. Ka gode wa Allah bisa wannan ni'imar da Allah ya maka. Akwai wanda shi kuma duka natsuwarsa ta kare a kallon ƙwallo. Akwai wanda natsuwarsa ta kare ne a wajen zauna yana fira da ƴan mata. Akwai wanda shi kawai natsuwarsa ta kare ne a dinga zaunawa ana yi da bayin Allah, dan yake jin daɗi. Sai Allah ya ka cikin waɗanda in ba su zo karatu ba sa natsuwa. Wallahi Allah ya ni'ima a kanka, ba kowa ya samu wannan damar ba. Ai zaɓe ne na Allah ya zabar da kai cikin bayinsa masu masa hidima. Allah ka tabbatar da mu.
Amin.
Sai Allah yake cewa shar'in ya abuduna ni, su bauta ne, a bauta shi kadai, a bauta masa, kan asika bautar Allah da bautar wani makhluki a duniya ko ma waye. Hatta annabin Allah ba a hada shi da Allah wajen bauta. Allah ce la yushrikuna bi shay'a, kad su kuskura su hada ni da wani abin bauta, kad a kuskura ainihin kishiya. Sai Allah ce wa man kafara, kuma duk wanda ya butulce da wannan sharadin, Allah ce ba'da zalika, bayan ya fahimci al'amarin, fa ulaika humul fasiquna. In kana neman fasikai, to inna su ne. Ashe kaga kafirai suwaye? Suwaye kafirai? Fasikai. Zaka da kafirai da fasikai ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Allah ya kare mu da fasikanci.
Amin.
Allah ya samu wani lafiya. Jama'a, fasikanci na biyu shine fasikanci wanda yake ƙarami, Allah al-fisqul asghar, wanda yake ƙaramin fasikanci, wanda shi bai sa mutun ya fitar cikin da'ira ta musulunci. Sunanka musulmi, za a dinga kiranka, a dinga cuɗanya da kai. Shi fa wancan babban kafirin mu'amala ma an hana maka cuɗanya da shi, ka dinga son sa, ka ji kana ƙaunarsa. Kuskure ne mutum yana saɓon Allah ya dinga birge ka. Yanzu fa wani ko wata ba wanda ke birge ta cikin mutane sai ɗan Kano da masu wasan kwaikwayon Hausa. Nan wai kawai wani nan ya tsinan ne ya tsule a nan, nan ne ya zube game da ƴan wasan Hausa bai da kansa. Saboda Allah ya tambaye ku, ƴan wasan Hausa islahi suke ko kuma banna a doron ƙasa? Na'am, gyara suke ka cikin al'umma ko kuma banna? Su karan kansu wallahi al'adun sun tabbatar a zuciyarsu wannan abin da suke yi, wannan abin da suke yi ba hanyar gaskiya ba ce. Iya dai kawai abin da ya shi ne duniya da shi da kuma son zuciya. Amma baka da wani dalili, baka da wani dalili da zai nuna maka cewa wai yin wasan kwaikwayo wai kamar tunatarwa ce wa al'umma. Kai in ba da shedanci ba da yake wannan wa'azi na shedan da rashin hankali da tunani, Ta ya za ka haɗa kanka da mutum da zai zo ya ce qala Allahu qala Rasulullah, kai ka zo da mace kirjinta a fili, ka tattarin ta a fili, ka zo har kuna rawa kuna sheka rawa, kuma wai ka ce kai ma wai dai kake da wancan? Wai ka san ai inda hankali, in dai a ƙasa ce ta masu hankali, to ya kamata a ce mutum ya kai kansa da kansa ko ta masa shari'a. In dai da hankali da tunani, wanda zai zo ya karanta aya alqur'ani ya fassara, ya karanta hadisin manzon Allah ya fassara, ko ya lalace, ba yadda za a yi a hada shi da mutumin da in zai zo filin sai ya masa kwalliya, sai an shafa masa hoda. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Kuma ka bincika ka gani, mafiya yawan wa'annan mata da suke ado a kwalliya, maza fa da ke mata kwalliya fa. Namiji shi ke mace kwalliya, to ƙaunar uwarka ce? A tambaya, ƙaunar uwarsa ce da zai zo a kirjinta fa zai zo yana dan shashafa hoda saboda ya kai fasiki. To yanzu duk cikin al'umma sai ka sai wasu daga cikin sakarkaru, daga cikin wawaye, sai ga mutum wai fina-fina Hausa na birke shi, har yana shawar ma ya je ya biyo. Yanzu fa akwai wanda tun da yake, wallahi tun da yake bai taba sanya miga ya sauke wa'azi ba, ko na wawaye. Wai a bar aza ce wannan na a'a, ko na ɗan kadiriya, ko na wanda taba saukewa ba. Da sunan yayi tele kin wa'azi a wayarsa, wallahi bai taba ba. Amma duk sati sai ya sauke abin da yake kallo. Bal ma akwai wanda shi a sati saukewa so biyar yake yi. Ya sauke Izzar So dai, ga Labari Na biyu, haka ba ne jama'a?
Na'am.
Ga Gidan Sarauta uku, ku tuna min sauran da Allah. Ga Manyan Mata, fitsararrun mata manya, kaga wannan shiri mai ɗan iskan mata, za a ɗan iskan mata huɗu kenan ko?
Na'am.
Eh, akwai wani na biyar da yake tashi yanzu, Gidan Badamasi.
Labari Na.
Wai kuma yanzu shi wanda ke tsara wannan, wai hada kalmar ML aka sa masa ML. Ka san ma'ana L M A L? Ana nihin malam. Sai an kira malam wani. Kuma wai tsara film ce yake, ka san yadda ga wannan, ka san malamin ɗan iska ne. Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ka shirye mu da su baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ƙara tsora mu a tafarkin ka da mu da su baki ɗaya.
Amin.
Allah ka samu wani lafiya. Yadda ka san shirka karama ce da kafirci ƙarami, sannan kuma baya da cikin abin da zai sa a kore wa mutum imani. Baya sanya a kore wa mutum imani. Idan mutum ya yi fasikanci ƙarami, to ba za a kore masa imani ba. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma ba za a ce ne suna cikin siffar musulmi, musulmi ne sai a ce musulmi ne amma fasiki. Yanzu ka dibi, in ba tsabar fasikanci ba, ta ya za a yi kai matsayinka na musulmi ka zo masallaci da niyyar sallah kuma ka sace mutum mutane? Kuma wai wasu shike shi shiga aljanna. Yasa jama'a kowa ya shuka aikin ƙwarai. Kaga barayin nan, wallahi alazim, malam barawo, ka ji tsoron Allah ka bari tun turi, kuma ka je ka roki duk wanda ka sata, ka neme shi yabuwa. Dan matsalar tsakanin laifinka da Allah, Allah zai iya yafe maka tsakaninka da shi. Amma idan ya zama to yana da alaka da mutum, to in ba mutumin ya yafe maka ba, Allah ba zai yafe maka ba. Kuma duk abin da ka sata, na rantsi da Allah, duk abin da ka sata, daidai da takalmi, kai daidai da allura ka sata, allura ka doka da ba taka ba, ka riƙe ta a matsayin taka, idan aka je kiyama wallahi sai ka zo da kuma kowa sai ya san kai barawo ne. A taron kiyama duka, ga aljannu, ga mutane, ga mala'iku, ga tun daga annabawan fari. Kai yanzu ba abun kunya ba ne gare ka tan Allah a ce Annabi Adam ya shi da kai barawo ne, Annabi Nuhu ya gano kai barawo ne, Annabi Isa ya gano kai barawo ne, Annabi Ibrahim ya san kai barawo ne, Annabi Musa da Isa, Yunus, Yusuf su gano kai barayu ne. Kai yanzu ba abun kunya ba ne gare ka a ce cikin al'ummar manzo Allah kai barawo ne? Kai baka bata al'ummar manzo Allah suna ba dan Allah. Wannan ba lalata al'ummar manzo Allah suna ba ce. Ka tsaya baka da aiki sai sata. Mutun ya bi rana da dare dan ya nemi abin da zai Zai rufa maka kansa asiri ka zo ka gudda masa. In ya ce Allah ya isa, wallahi sai Allah ya isa masa. Daga barayu muna son ku ji tsoron Allah ku bari. Inda ake son ku gwada baijintar ku wajen haddar Qur'ani, ku zo ku sata kwalwar ku haddace, nan ne ake so ku gwada bajinta, ba wajen sata ba. Ba ta ku zuwa ga alkhairi, halaka ke kai ka. Dan baka gane sakare kake dolo shashasha, sakayan ka mota sai an danna ka cikin jahannama. Illala cikin mala'iku ba dange uwarka ba dange ubanka, haka za su jibga maka kashi iya san ransu wallahi. Allah ya samu ne lafiya.
Amin.
A dinka da mutum daga labarin wani ka kama wani gigara kenan ko wanda wallahi ne, amma baya sanya mutum ya tabbata cikin musulunci, kuma bai sa ka tabbata mutum ya tabbata cikin jahannama. Shi yasa ai Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce ya ku masu imani, idan fasiki mutun ya zo maka da wani zance ya ce ai wane ya ce maka kaza, Allah ya kira shi fasiki, kowaye ma ko ma waye zaka ce ai wane ya ce kaza akan ka, to Allah ya ce fatabayyanu, a wata ruwaya fatathabbatu, ku tabbatar da zancen da ya faɗa muku, kiraye wanan ce me mika abin da ka faɗa. Allah ce an tusibu qauman bi jahala, saboda gujewa ku je ku faɗa wa mutane, ka riki mutum baka san abin yadda yake ba, wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, a ƙarshe sai ka wajen cikin masu nadama. Kaga wannan abun musiba ce, fasikanci ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala a Majmu'ul Fatawa mujalladi na 7 shahi na 251 yake cewa innal fisqa yakunu taratan bi tarki al-fara'id. Wani lokaci fasikanci yana kasantuwa da barin abin da yake farilla. Idan mutum ya bar abin da yake farilla to fasiki ne ba kafiri ba. Misali azumi, sai mutum yake azumi, za a ce ya kafirta? Ko mutum ya sha, mutum ya kasan akwai wanda saboda tsabar sakarci a cikin watan Ramadan za su kunna karanta ba da hili kowa na gare su. Irin waɗannan suna shine sharrin al'ummar manzon Allah. Wai a shi wai istoma gare shi. Yani wa ƙasar na taɓa zuwa wani biro na wajen wani babba ne fa a ƙasar nan garin. Babba ba zan faɗa ba ko. Na zo na iske da azumi fa ne iske biro na hamamin taba, ga wata ta maka ya aje na da wai istoma gare shi, Allah wadaran naka ya lalace. Mabiya yau ba azumi suke yi ba kai, suna shan sanyin banza ne ba sa azumi. Allah ya yahe mana. Yace fasikanci barin aikin da Allah ya ce kai, abin da Allah ya dora maka fasikanci ne. Misalin yanzu barin sallah ta kunce mutum fasikanci. Ina fatar mun fahimta. Sai ya ce wa taratu bi fi'l muharramat, wani lokaci kuma da yin abin da yake haramun. Yanzu akwai wanda zai makale ma mutane, ya san ba auren ta zashi ba, ita dinga tura mata shafshaf yana asara. Ka ai ƙara lahira akwai hisabi fa, wallahi za a sha kallo. Ita tura mata mutane miga ta banza a iska ayoyi, kuma shi fa har a zuciyarsa ya tabbatar ko daura masa ita akai ba zai sha ba zai aure ta ba, kuma ya hana mata je ta yi aure. Allah ya yahi mana.
Amin.
Yace wani lokacin kuma da yin abin da yake harama, idan mutum ya ga ta abin da yake haramun ya ga ta fasikanci. Ko akwai sifofi da ake gane fasiki. Akwai sifofin da musulunci ya tabbatar da in ka gansu da mutum to alamar ta fasikanci tare da shi. Daga cikin sifofin manzon Allah ya tabbatar akwai Allahu yawan son wargi. Mutum ya zamanto ba abin da ke birga shi sai wasa. In ana kokowa su ne sahun gaba a abin nan aren. In ana balo su ne sahun gaba a istad. In ana wani meeting na suware cultural su ne gaba gaba a MGC. Duk abin da ake na sabon Allah na wasanni zaka iske ba su ne, wai su ne organizator. Fasikai ne wallahi. Idan wani organizator ke wata balo ko wani abu fasiki ne, ba wani aikin alkhairi da ke ciki. Abinda zai baka haushi da takeici sai an ce ana wa'azi ko ana wani aikin Allah baka ganin su. Kuma galibin hatta a sallar farilla ba sa iya hakura su jira.
Irin su ne masu damuwar limamai. Allah ya shirye mu.
Amin.
Abu na biyu, allahu ya sasar magana, shiga ba a saka ba, maganganu dai kala kala haka, ta ɗauko wanga akai cin fasikanci, sifar fasikanci. Abu na huɗu, al'udwan, kiyayya, ko sa mutane kiyayya, ko mutum ya kiyayya da mutane a banza, shi ma fasikanci ne, sifa ta fasikai. Abu na ƙarshe na huɗu cikin sifofin da ake gane fasiki shine ƙarya, kiran ƙarya. Duk maƙaryaci fasiki. Allah ya samu wani lafiya.
Amin.
To Allah yake cewa wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. In har kuka aikata wannan abun, to Allah ya ce fasikanci ne kuka yi wa kanku, fasikanci ne wannan abun. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku tsoraci Allah subhanahu wataala. Ma'ana ai khafuhu, ku tsoraci azabar Allah, ku kiyaye haduwarku da Allah. Kai zo haduwarka da Allah ba ta tada maka da hankali. Ya dan uwa mai daraja, ya ƴar uwa, ya kamata a ce haduwarki da Allah ya tada miki da hankali. Har da zaka zo gaban Allah baka da komi, baka mallaki ko duk abin da ka mallaka ka bar sa a duniya. Haka zaka je gaban Allah a tsirara, kuma ba wanda zai kamce duk kyawanki, duk sharrukinki, duk wanda ya kote ki, duk farinki, duk tsawonki, duk kwalakwalan ki, ba wanda zai gane ki wannan. Haka za a tada ki, kuma ba wanda zai zo ya tsaya miki. Ke zaki kare kanki da kanki wallahi. Wannan tsayuwar da Allah ba ta baku tsoro? Allah ce wattaqullaha, ku tsoraci Allah subhanahu wataala, kuma ku dinga sa'a ranku cewa duk abin da kake yi Allah yana ganin ka. Wannan muka rasa a cikin zuciya, muraqabatullah. Mun rasa ta a zuciya cewa Allah yana bibiyar da abin da muke aikatawa. A gidanka da matanka Allah ya sani. Asan akwai mutane da zai fito yana mutane shi mutumin kirki ne, amma wallahi abin da za a zo a tambaye matarsa, to da shi kawai da mukaddara take da shi akai, tana zama shi sama akan kaddara, baya kinta mata, ba wani magana mai daɗi, ba wani abu ne. Kasa akwai su sakarkarun maza abba, wallahi suna dan dai Allah ya jarrabe wasu mata da su ka wasu mata dai akwai haƙuri gare su. Ga dan karin kazanta, akwai namijin da fa kazani ne na gidan gaba, sai ka ga wani ya share sati guda da kilo bai hidda shi ba. Ka kashe ɗiyan mutane a karama kallahu. Wani ba haka zai zo yi bai ba wanka, zai kwanta a garin ɗiyar mutane. Wani gashi nan garji duk ya bata mai kafa, kai ka ce ban da muni wallahi. Wani haƙorin na gashi nan in ya buɗa sai ka ce wata dush ce aka buɗe za a yi yasanta, ba kama jiki. Allah ya yahi mana.
Amin.
To ku dinga sa cewa Allah yana bibiyar abin da kuke aikatawa. Wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna. Duk abin da muke yi a idan Allah muke yi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Duk abin da zaka faɗa kai da wani, Allah ya sani kake faɗa, saboda shi alimun bi zati sudur. Kuma ainihin kiyama wa husila ma fi sudur, duk abin da ke ciki za a fitar da shi. Binciken keke da keke Allah zai wa bayinsa. Shi yasa Allah ya ba mu dama na mu yi rayuwa mu aikata, kuma sai Allah ya nuna maka hanyoyi guda biyu, ga hanyar kirki ga hanyar ƙwarai. Yanzu duk duniyar nan ba wani duk zaman sa dan ƙwaya ya san cewa abin da yake ba daidai ba ne wallahi. To Allah ya ce wattaqullaha, ku tsoraci Allah subhanahu wataala, ku bi Allah subhanahu wataala, ku bar duk abin da Allah ya tsoratar da ku akai. Wa yu'allimukumullah, in kuka tsoraci Allah shi kuma sai Allah ya sanar da ku, ya ilmantar da ku. Ashe na daga cikin samra rumo na jin tsoron Allah shine mutum ya samu ilimi daga wajen Allah subhanahu wataala. Shi Allah shine ke ilmantarwa. To in ka tsoraci Allah, to sai Allah ya baka ilimi. Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka tsire da ilimin da baya da albarka ba amfani a cikin sa. Daga cikin abin da ke jayo albarka ta karatu malam shine ka zamanto mai jin tsoron Allah.
Wallahi da dan Annabi Adam ya san irin daɗin da ake samu a cikin jin tsoron Allah, to da kowanne mu ya zama jin tsoron Allah. Da mun san irin ladda da bayin Allah da suke shiga cikin jin tsoron Allah, da kowanne mu yayi burin ya zama to mai jin tsoron sa. Da wannan ne fa Allah ya bambanta sahabban nan da mu ba, bambancin mu da su jin tsoron sa ne. Allah ya cusanya musu jin tsoron sa, suna tsoraci Allah. Da daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka zo da abinci bayan rasuwar manzon Allah. Da talaka ne, daga baya sai Allah ya buɗa masa, aka kawo abinci na ni'ima na alfarma, yaci yaci sai fashi da kuka. Kace wani lafiya kai rayuwar nan da manzon Allah, an yaki da kai, an yaki da kai wuri kaza. Ce kai, ni ho ina jin tsoron abin da Allah ya aje muna aljanna ne muke ci fa a duniya. To mu fa yanzu in Allah ya ba mu ba har zargin Allah muke, sai ka mutu ya ce mun rako dai maza. Kaga da ka rako maza. Allah ya samu wani lafiya.
Amin.
Daga jin tsoron Allah ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma wasiya ce mai girma da Allah ya mutanen baya. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ce mun yi wasiya wa al'umma ta gabace ku da kuma ku karan kanku, Allah ce ku ji tsoron sa. Allah ka azta mu da jin tsoron ka. Wannan faɗin Allah ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ashe duk dalibin da ke son ya samu ilimi sai ji tsoron Allah. Wata rana Imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin al'a'immal arba'a, yayi hadda sai ta zube. Sai zo wajen malamin sai na tambaye sa, aka maka Allah, shi fa karatun sa ya kasa tsayawa. Sai ya ce masa to akwai abin da kai na sabon Allah, ka roki Allah gafara. Sai ya waƙe wannan abun, ya ce wa shakautu ila waki'i su'a hifdhi wa arshadni fa arshadni ila tarki al-ma'asi wa qala inna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Yace na kai karar matsala ta hadda, in na hada ci abu bai zaunawa, zuwa ga malami na Waki', sai ya dora ni akan hanyar na daina sabon Allah, domin shi ilimi haske ne, shi kuma Allah baya ba da haske sa da sabon sa. Da wannan muke kira zuwa ga ƴan uwa ɗalibai, musamman a karatun boko, ƴan jami'a, ji tsoron Allah. Irin wannan abin da kuke yi baya sa a samu karatu. Rashin tafiya da hijabi, rashin sa hijabi bai daga cikin abin da ke hana wa mutum gane karatu, kuma bai daga cikin abin da ke hana mutum samu cin jarabawa. Yanzu in ka iske in kana kallon yadda mata mu suke tafiya jami'a, kai din mutum kai wallahi alazim in aka ɗauko cikin kakanni mu suka mutu shekara 10 20 baya, sai ya ce ƙasar arna ce ake. In ka tsoma shi wannan da ya jami'ar, in ka tsoma sa ciki, sai ya rantsa maka da Allah wallahi arnawa ne. Akwai masu kamala tsakani da Allah, kuma suna ta ba da gudunmuwa cikin, amma mutanen banzan su fi yawa. Wace yayi in dai kaga saka take ce wai tana da uwa ko tana da uba, uwa da sun to ba sa abin da ke faruwa da ita ba. To kuma ku ji tsoron Allah, Allah ya sa mu ji tsoron sa. Al-Imam al-Qurtubi alaihi Ibn Kathir afwan alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wannan fa da Allah ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, kamar da fadar Allah ne da Allah yake cewa ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah ce ya ku masu imani, in har ku ji tsoron Allah, sai Allah ya sanya muku al-furqan, abin da za ku dinga rabe gaskiya da ƙarya da shi. Ma'ana idan mutum ya ji tsoron Allah, sai Allah ya bashi wata abu a zuciyarsa da zai gano tabbas abu gaskiya ne, kuma wannan abun ƙarya kuskure ne. Sai da mutum kuma Allah ya taimake su akan yin abin da yake daidai, saboda Allah yana son ya mutu ya shiga aljanna. Jama'a mun fahimta? Yace kuma da fadar Allah da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. A guguje ɗan uwa, Daga jin tsoron Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Kadan daga cikin amfanin jin tsoron Allah kamara, saboda muna son fassara ayar gaba ɗaya. Daga cikin amfanin jin tsoron Allah guda biyar a duniya, jin tsoron Allah na daga cikin abin da ke sa Allah ya fita daga cikin kuncin rayuwa. Wa man yattaqillaha
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan kuma.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wa yarzuquhu min haythu
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Haka abu na farin, jin tsoron Allah yana kawo Allah ya cire ka cikin damuwa. Abu na biyu, Allah na sauwake maka al'amura na rayuwa. Allah yana sauwake maka al'amura na rayuwa. Abu na uku, Allah yana taimakon ka zuwa ga ilimi mai amfani, abin da zai amfana da kai. Yanzu ko wani ilimin da Allah ya jarrabe shi da shi shine ilimin gano kuskuren sahabban manzon Allah. Akwai amfani cikin wannan ilimi? Eh, yanzu ko wani kawai gani yake fa Abubakar kan kuskure yake. Wannan ilimi ne mai amfani, jama'a? To ilimi, jin tsoron Allah na jayo Allah ya dora mutum akan ilimi mai amfani. Abu na uku, Allah na huɗu, Allah yana sanya wa mutum watan basira da kuma haske tare da shi. Abu na biyar, Allah yana son masu jin tsoronsa. Kana samun soyayyar Allah in ka zamanto mai tsoronsa, kuma kana samun soyayyar mala'ikun Allah idan ka zamanto mai tsoron Allah, kuma Allah zai sa bayunsa a duniya su soka. In har ka ji tsoron Allah, Allah zai soka, mala'ikun Allah za su soka, sannan kuma bayin Allah za su ƙaunace ka a rayuwa. To kuma daga cikin amfanin jin tsoron Allah guda biyar a kiyama, na farin, duk girman duk laifin da ka aikata, in ka je Allah ya zai karkare maka shi kamar baka yi ba, kuma Allah ya girmama ladarka. Abu na biyu, Allah yana tada masu jin tsoronsa cikin girmamawa da karramawa. Masu jin tsoron Allah ko kiyama aka je sun sha bamban da mutanen banza. Abu na uku, wani subhanahu wataala zai sanya abotar da ake yi a nan duniya akan jin tsoronsa, in aka gashi kiyama a ci gaba da yin ta. Duk abokin da kuka haɗu da shi aka yi wa Allah da'a, kuna zuwa makaranta tare, kuna zuwa wajen wa'azi tare, kuna hadda alqur'ani tare, kuna muraja'a tare, in kuka tashi alkiyama Allah zai tada ku tare, kuma za ku shiga aljanna tare. Jama'a, mun fahimta? Abu na huɗu, jin tsoron Allah yana sanya mutum ya samu matsayi mai girma a wajen Allah kuma ya samu aminci. Duk abin da ake ciki na firgita a ina alkiyama, shi bai jin tsoron Allah ba zai san ana yi ba. Duk abin da ake ta wahalhalu na kirin kiyama, to Allah zai kare mai jin tsoron sa, bai san ko an yi ba. Abu na biyar na ƙarshe cikin abin da zan faɗa akan roman jin tsoron Allah shine masu jin tsoron Allah, Allah yana gadar musu gidan aljanna. Allah zai sanya su aljanna kuma Allah ya yarda da su har abada. Allah ba zai taɓa yin hushi da su ba. Suna amintattu a cikin aljanna. Ƙarshen dai kulkuwar daka ko shiga aljanna da mai imani, to Allah zai kai su cikin aljanna su more duk abin da Allah ya tanada wa bayinsa don su aka wannan abu. Jama'a, mun fahimta? To Allah ka sanya mu cikin bayinka masu jin tsoronka. Sai Allah ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah game da dukkanin al'amurra masani, duk abin da kuke aikatawa Allah ya sani. Duk abin da muke yi Allah alim, ai Allah ya san gaskiyar al'amari. Ba abin da ke boyuwa ga Allah subhanahu wataala, domin ilimin Allah ya kewaye ko ina. Allah ya dace da mu. Ƙarshen wannan ayar kenan ko? Wannan ayar mun mata darasi guda bakwai, saboda akwai fawaid masu ɗimbin yawa, ko kun shida kuma mun shida ko. To muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Aran mu dawo farkon ayar mu fassaro ta tare gaba ɗaya a minti 5 in Allah ya kaddara. Allah ya ce farkon aya.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza tadayantum bidainin, idan kuka yi kasuwancin da akwai bashi a cikin sa, Allah ya ce Ila ajalin musamman, wanda wannan bashin an sanya masa lokacin da za a biya kuɗin. Wane ya ɗauki kaya gun wane a rana kaza, a wata kaza, a shekara kaza, zai biya rana kaza da watan kaza. Allah ce faktubuhu, kada a bar abun haka, a rubuta shi. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ya ce wal yaktub.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Allah ce wal yaktubu bainakum katibun bil adl, mai rubutu ya rubuta abin da aka yi na kasuwancin da ke da kai bashi a ciki. Allah ce bil adl, ta hanyar yin adalci, kada ya ƙara kuma kada ya rage. Sai Allah ya ce
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Wanda yake yin rubutun, idan aka kira sa domin ya rubuta abin da aka yi na bashin na kasuwancin, Allah ce kada ka ce ba za ka zo ba dan an nema da ka rubuta bashin da wani mutun ya duka gun dan uwansa musulmi. Allah ce bisa ilimin da Allah ya ilmantar da kai, wanda ba kulliya kawa Allah ba, ba dariya kai wa Allah ya baka ba, ba dan kai wasu ba Allah ya baka, ganin damar Allah ne dan Allah ya jarrabe ka sai ya baka wannan karatun. To idan aka ce ka zo ka rubuta, Allah ce kakkace ba za ka zo ba, ka yi amfani da ni'imar da Allah ya yi maka wajen taimakon bayonsa. Sai Allah ya ce
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه.
Allah ce falyaktub, ya rubuta wannan abun, amma ga sharadin da ya rubuta, wal yumlil ladhi alaihi alhaq, wanda yake da haƙƙi, wanda ake biya bashin, to ya faɗa masa sai ya rubuta: ni wani dan wani na ɗauki kaya gun wani a rana kaza da suka kama farashin su kaza, kuma na yi alkawalin zan biya rana kaza. Allah ce ka faɗa masa wannan da gaskiya. Sannan wal yattaqillaha rabba, kai da kace bashin, Allah ce ka ji tsoron Allah ubangijinka. Sai Allah ce
ولا يبخس منه شيئا.
Allah ce kada ka rage wani abu cikin abin da ka doka. Kada a baka kayan miliyan guda ka ce jika 900 ne da 50, ba miliyan 1 ba. Allah ce kake yi wannan. Sai Allah ya ce
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Allah ce fa in kana alladhi alaihi alhaq, idan har wanda ake biya bashin ya kasance safihan, mutun ne wawa, ko kace yaro ƙarami ne, au da'ifan, ko mutun ne mai rauni, bai yi karatu ba, ko kuma bai iya furtawa, bebe ne. Sai Allah ce au la yastati'u an yumilla, ko kuma shi bai iya rubutawa da kansa saboda jahilcinsa, falyumlil waliyuhu bil adl, waliyinsa, majibincin lamarinsa, wanda yake tsaya musu cikin al'amura, to Allah ya ce sai ya faɗi wannan abun ya rubuta da adalci. Jama'a mun fahimta? Sai ce wastashhidu.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Allah ce wastashhidu shahidain min rijalikum, ku yi amfani da dama wajen rubuta bashi. Allah ce kada ku yi dakan daka shi kan daka daga kai sai shi. A'a, Allah ce wastashhidu shahidain min rijalikum, ku nemi shaidar mutane guda biyu daga cikin mazajen ku suke kunyar da addinin su da mutuncin su da aqidar su da kuma dabi'un su. Fa illam
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Allah ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba ku samu mazaje guda biyu ba da za su kafa shaida akan abin da kuka kulla na kasuwanci dake da kai bashi a ciki, Allah ce farajulun, to a samu namiji guda ɗaya, wa mar'atani, da mace guda biyu ta tsaya akan namiji guda ɗaya, mimman tardawna min ash-shuhada'i, cikin mutane da kuka aminta kuka yarda su cikin masu bayar da shaida. Dalili, Allah ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, saboda gudun kada ɗaya ta manta. Idan aka ce mace ɗaya za ta iya mantawa, domin akwai aiki, ga kula da mai gida, ga kula da gidan, ga kula da yaran gidan, aiki ya mata yawa. Sai Allah ce a'a, Tana iya ta manta, gudun kar ta manta, 'yar uwarta za ta iya tuna mata in ta manta. Sai Allah ce wala ya abu shuhada.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا.
Wala ya abu shuhada idza ma du'u, kuma shedu da aka yi abun tare da ku, idan baya ta biyo da kura, ta bado kura, abun ya kawo rikici, aka kira ku gidan alƙali gun ba da shaida, Allah ce kada ku ce ba za ku je ba. In har alƙali tura maka sambaci ko kuma mutum shari'a ta kai sa da dan uwansa, kuma kai ne shedu lokacin da aka yi wannan abun, Allah ce in har hakan ta faru, kar ka ce ba za ka je ba. Sai Allah ya ce
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Allah ce wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabira, kada ku yi sakaci, ku karkace, ku yi wasa akan rubuta bashi duk ƙarancin sa ko kuma girman sa. Sai Allah ya ce zalikum aqsatu
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Allah ce zalikum aqsatu inda Allah, yin haka rubuta bashin da aka doka shine adalci a shari'ar Allah subhanahu wataala, wa aqwamu lishahada, kuma shine mafi karfafawa da dacewa da shaida, wa adna alla tartabu, kuma shine mafi ƙarancin abin da ba za ku yi shakku ba akai, illa an takuna tijaratan. Sai Allah ya togiya ya ce ba laifi game da kasuwancin da za ku yi, kuɗi hannu a baka kaya. Allah ce tudiruna ha bainakum, da kuke juya wannan kasuwanci a tsakaninku, falaysa alaikum junahun alla taktubuha. To in an yi irin wannan kayan, wannan kasuwancin, ka saye kaya an baka, ka ba da kuɗi, to Allah ce babu laifi dan ba ku rubuta ba. Sai Allah ce wa ashhidu
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Allah ce ku kafa shaida lokacin da kuka yi saye da sayarwa. Wala
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Kada ku kuskura ku cutar da mai rubutu ko kuma mai shaidu.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
In har kuka aikata, Allah ce kun fasikin fita, kun zo da abin da ke fasikanci wa rayukanku.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Allah ce ku tsoraci Allah, sai Allah ya ilmantar da ku.
والله بكل شيء عليم.
Ubangiji game duk abin da kuke aikatawa masani ne. Allah ya dace da mu. Ƙarshen ayar kenan ko kuma lokaci yayi. Abinda mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mana wannan ƙasar tamu, ya sanya alkhairinsa da albarkarsa a cikin sa. Duk abin da yake alkhairi ne wa ƙasar nan, Allah ya sada mu da shi. Sharri kuma Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah subhanahu wataala ya fitar da mu a idan makiya. Kuma Allah subhanahu wataala muna roƙa da aka kare mu da kariyarka, ka iya mana abin da ba ma iya kawo nan mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.